Da nake ganin masoya na, irin fitowar nan da dai a Labari Na da aka kashe ni, to yadda suke ta magana akan me yasa aka kashe ni, to gaskiya ina jin daɗin hakan sosai.
Baba.
Eh?
Wai ke da waye ne a sauran nan?
Kin gansu. Waɗannan marasa zuciyan ne, matalauta.
Baba, ya kamata ka gaya musu abin da ya kawo mu kawai.
To menene? Me ya kaku? Ai ba ku da wani sauran abu a cikin gidan nan.
Me ka kawo ga irin cin mutunci ko ne saboda Allah, saboda Annabi?
Na ba ku.
Ka gaya min mana, me ya faru?
Wallahi ina cikin matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Wallahi wasu ne suke bi na bashi, kuma sun kai ƙara na.
Subhanallah, bashi kuma? Ya aka yi ka ci bashi baka gaya min ba?
Wato lokacin bikinmu ne ya ritsa, a lokacin bani da kuɗi. To shine na karɓi kuɗin a matsayin bashi saboda na cika na haɗa lefe da sauran wasu hidiman.
A jaruma Nana Firdausi Yahaya jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kuma jaruma ce mai matuƙar ƙwazo a masana'antar, wadda take aiki da ƙwarewa da nuna gogewa da kuma yadda za ta yi ta isar da saƙo a cikin wasan kwaikwayo. A cikin wannan faifan bidiyo na zantawar da aka yi da ita a tashar BBC, sun zanta da ita inda ta bayyana da tarihinta da kuma asalin yadda ta yi ta shigo cikin sana'ar fim. Nana Firdausi ita dai ce jarumar da aka fara ganinta a cikin shirin Labari Na. Shiri mai dogon zango da yake yawo a kafafen sada zumunta. Haka kuma yanzu haka tana cikin wani shiri ƙasaitacce wanda yake yawo a cikin kafafen sada zumunta mai suna Garwashi. Nana Firdausi 'yar asalin jihar Sokoto ce wadda take gudanar da sana'ar fim. A da cikin wannan faifan bidiyo za ku ji hirar da aka yi da ita da tattaunawar da aka yi da ita da kuma yadda ta yi ta shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ku kasance da tashar Mai Biredi TV domin zamo muku zafafan bidiyoya waɗanda za su ilmantar da ku, su nishaɗantar da ku, su faɗakantar da ku, wani lokacin har da wasannin ƙwallon ƙafa. Tare da ni Ahmad M. Jalo a tashar Mai Biredi TV. Ku zanna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna liking domin samun shirarruwan mu da zarar mun ɗora.
Da farko dai sunana Nana Firdausi Yahaya. Ni dai 'yar Sokoto ce, amma asali na 'yan Nijar ce. Muna zama a Sokoto, kuma na yi primary school ina a Sokoto, na yi secondary a Sokoto. Na tsinci kaina a Kannywood don ni gaskiya tun tashi na ina son acting haka. So kuma da ikon Allah dai ina faɗa ina so in yi, so kuma dai har na kai wannan mataki. Eh to, wanda ya min hanya gaskiya wani ɗan uwana ne haka. So sai na ga yana ɗan da alaƙa da su, to shine sai na yi magana da shi. To shine sai ya ce min gaskiya a Kannywood waɗanda ya sani dai, waɗanda ya san za su sa ni kai tsaye, shine Malam Aminu Saira ko kuma Ali Nuhu. To shine fa da ya musu magana ya ce to ba damuwa, zai sa ni, amma dai sai na tabbatar da in dai iyayena sun sani kuma sun yarda. In yayi magana da iyayena ya tabbatar da yadda su kuma sun amince. So shine fa aka ce to za a sani. Aka kira ni na je. So da na je dai aka yi training ɗina. Ban taɓa ganin dai yadda ake fim ba, kuma ban taɓa yi ba. Sai time ɗin da aka kira ni na je aka yi training ɗina, na yi kwanaki ana training ɗina, ana nuna min yadda zan yi, kuma ina ganin masu yi suna yi. So a hankali a hankali dai ya shiga jikina har aka zo aka sani. So gaskiya ubangidana dai shi ne Aminu Saira. So na dai wani fim mun yi shooting ɗin shi, amma dai har yanzu ba a haska ba. Amma Labari Na dai shine fim ɗina na farko. To gaskiya mu'amala yadda muka saba mu'amala da su, muna mu'amala da su har yanzu. Kawai dai sai dai irin yanzu yadda ka an samu canjin rayuwa. So amma dai mu'amalar mu ta da tana nan, sai dai yanzu ya danganta yanayin aiki ya maka yawa. So ba za ka samu time ɗin zama da su kamar da yadda kuke ba. Amma dai mu'amalar mu tana nan, duk waɗanda nake tare da su muna waya, muna chatting.
Sai dai haɗuwan ne dai. A yanzu dai abin da yake faranta min rai shine yadda nake ganin masoya na, irin fitowar nan da dai a labari na da aka kashe ni, so yadda suke ta magana akan me yasa aka kashe ni. To gaskiya ina jin daɗin hakan sosai, saboda yadda suke son su dinga gani na a shirin, to kuma sun ga an kashe ni, to suna magana akan abin sosai. Ina jin daɗi sosai gaskiya. To abin da zai iya sa ni kuka, to ina tuna dai irin halin rayuwa yanzu da rayuwa ta canza, abubuwa suka canza. So gaskiya in ina tuna wannan zan iya yin kuka. So gaskiya ni ba na kwalliya, ni ba ma'abociyar kwalliya ba ce. In dai zan yi kwalliya to sai in zan yi hoto haka, to zan je a min makeup, amma da kaina dai gaskiya ba na kwalliya. Kawai in zan fita dai na yi wanka, zan ɗan gyara fuskata, amma ba na kwalliya. Samari, ba da saurayi. A ina da su. Taurarin da nake so a maza dai gaskiya ina son Sadiq Sani Sadiq. Fim ɗin shi yana burge ni, ina son acting ɗin shi. A mata kuma masu tasowa yanzu ina son Maryam Yahaya. Na baya baya kuma ina son Aisha Tsamiya. Akwai su dai da dama ina son su. Eh, gaskiya ni duk role ɗin da aka ban zan iya yi. Sai dai kawai role ɗin da na fi so, ina son role ɗin irin na soyayya haka, to gaskiya ya fi burge ni haka, ko kuma irin role haka na irin kaman shagwaba shagwaba haka, sangartacciyar mace, irin dai irin wannan role, to gaskiya sun fi burge ni haka. Amma kowane role aka bani, insha Allah zan iya fitowa. To ai yadda ka ce mata ba a raba su da gulma, to kowace mace tana gulma. In dai ta samu ƙawarta haka, ƙawarta ta samu labari, za ta zo ta mata gulma. Ke ma in kin samu za ki je ki mata gulma. To mata kowa yana gulma ma yanzu ma, har mazan ma yanzu sun fara. In zan yi gulma daga ni sai ƙawata muke gulma, ba wanda zai ke kama. Eh, to babbar ƙawata gaskiya ita ce Mina. Amma ina da ƙawaye waɗanda muke zama da su, amma wacce na fi yawan zama da ita, ita ce gaskiya Mina 'yar Sokoto ce. So gaskiya ban da wata ƙawa dai da ta wuce wannan wacce muke zama sosai. Amma ina da ƙawaye waɗanda muna chatting, muna waya, amma dai wacce dai na fi zama da ita, ita ce gaskiya Mina. Ina son shinkafa da wake da mai da yaji. Eh, to ina son waƙa gaskiya, amma dai gaskiya ni ba na son rawa saboda ban ma iya rawa ba. Amma dai ina son waƙa kuma zan iya yin waƙa in ta zo, amma gaskiya ni ban iya rawa ba kuma ba na son rawa haka sosai. Ina da burin abubuwa da dama in dai Allah ya amince.